حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير.
Allah ta'ala ya ce haƙiƙa a cikin rantsuwar da ya yi tun daga faɗinsa wal fajar wa layalin ashar wal shafa'i wal watar wal layli idha yasr, wannan rantsuwoyin sai Allah ta'ala ya ce shin a cikin wannan akwai rantsuwa ga ma'abota hankali? Da su ake magana. Hankali haske ne a cikin zuciya, kamar yadda hasken ƙwayar ido yake, wanda idan ya tafi ido ya tafi, ba zai kuma gani ba. To idan babu hankali zuciya ta mutu. Hankali yana ƙaruwa yana kuma raguwa. Hankali yakan tafi yakan kuma dawo. Da shi ne mutum yake riskar abubuwa a haƙiƙaninsu yadda suke, da kuma ginshiƙansu, da kuma ingancin ma'anonin abubuwa. Da shi ne kuma mutum yake dacewa da ra'ayi wanda yake mai mawafaka, ra'ayi wanda yake na daidai. Idan ba shi da hankali ba zai iya gane me daidai me ba daidai ba. Da shi ne mutum yake riskar bayani, me ake nufi in ana yi masa magana, ina ake nufin ya tsaya, ina ake nufin ya tashi, duk da hankali yake gane wannan. Kaga wannan ni'imar tana tare da kai. In an ce kuma ka taɓa ta ba za ka iya taɓa ta ba, in an ce ka nuna ba ka iya nuna ta ba. Nawa ka saya ba kai ka saya ba, Allah ne ya maka ni'ima, to Allah ya baka wannan. Sannan duk abin da yake ba shi da kyau kake tsara kanka kar ka afka ciki, to da hankali ka auna ka auno ka ga rashin kyansa, sannan kuma hankali ya maka kaidi ka guji abu. An cewa Abdullahi ibn al-Mubarak, menene mafi alkhairin ni'ima wacce aka bai mutum? Ibn Mubarak da ya shiru ya numfasa sai ya amsa ya ce ghaziratu aqalin, yalwa ta hankali da Allah ya bai mutum, ya bashi abin da yake shine mafi girman ni'ima. Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kai asalin mutum ma, ginshikin mutum ma, komai na mutum ma aqaluhu, hankalinsa. Kaga kenan wanda bai da hankali ba za a kira shi mutum ba cikakki. To Al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, yace babu addinin wani bawa da zai cika da ɗai har sai hankalin wannan bawan ya cika. Idan hankalinsa ya cika to addininsa zai cika. Tunda hukunce-hukuncen shari'a, kaɗaitakar Allah, samuwar Allah, da duk abin da manzannai suka zo da shi, da duk abin da littattafa suka kunsa, ana magana ne da ma'abota hankali. Masu hankali da su ake magana. Khitabu shar'i, zancen shari'a da masu hankali ne. Ya ƴan uwa mu sani shi hankali yana da wasu alamomi wanda za a iya gane wannan yana da shi, wancan ba shi da shi. Hankali akwai wasu sufofi da suke nuni akan akwai samuwarsa a tare da mutum. Sufa ta farko wanda za a iya gane hankalin mai hankali shine a ga wannan mutumin yana jin Allah tare da shi. Yana jin Allah tare da shi. Ta yadda yana ƙoƙarin ya ga me Allah ya yi umarni da shi, me Allah ya hana, don ya aikata wancan, don ya guji wannan. Ta yadda za a gan shi yana mai imani da Allah, ta yadda za a gan shi yana mai biyayya ga manzannan da Allah ta'ala ya turo zuwa gare shi. Allah ta'ala yana cewa, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu, yanzu mutumin da ya sani, yayi imani, ya yadda abin da aka saukan maka daga Ubangijinka ya Muhammad gaskiya ne, wannan wanda ya yadda kaman huwa a'ama, yayi daidai da wanda yake a makance bai da hankali. Innama yatadhakkaru ulul albab, sanne dai waɗanda suke wa'azanta, suke faɗakuwa, suke ɗaukan tunatarwa in an musu, ba kowa ba ne face ulul albab, ma'abota hankula. Sannan Allah ta'ala yana hikaya ga 'yan wuta, Allah ya tsare mu daga ita. Yake cewa wa qalu, 'yan wuta ma a cikin wuta sai da suka ce law kunna nasma'u aw na'qilu, da a duniya mun kasance muna ji in an faɗa mana, wa na'qilu, kuma muna hankalta mu bi mu bambance ƙarya da gaskiya a duniya, da mun yi haka ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zama 'yan wuta ba. Ashe kenan 'yan wuta rashin amfani da hankalinsu a gurin bin Allah shi ya kai su wuta. Ya bayan Allah, mai hankali baya gabatar da hankalinsa akan nassi, nassin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Baka nuna kai hankalinka kaman ka kai wani mataki a karatu ko na zamani ko karatun duniya ko karatun boko, kaga kai kayi ilimin da Qur'ani ko hadith wani abu ne wanda sai dai yabi naka hankalin, kai kayi ilimin da sai dai nassi na wahayi ko kuma faɗi ko aiki ko ikirari na manzon Allah yabi naka hankalin. Mai hankali baya wannan. Mai hankali baya kaskantar da shari'a ta Allah ta'ala ya bi son ra'ayin zuciyarsa. Saboda mu sani cewa musuluncin bawa baya kuɓuta har sai ya miƙa wuya gaba ɗaya zuwa ga Allah da manzan Allah. Su za su sarrafa shi yadda suke so, ba kawai son zuciyarsa ba. Sai kuma ya yi aiki da shari'a.
ربي جل الله ما في قلبي غير.